Da yawan mutane suna fama da irin wannan problem ɗin. Zaka ga kana cikin aiki da application, kana cikin wani abu mai muhimmanci, sai ka ga ya fita ko kuma ya nuna maka kalan wannan. So insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna mana yadda zaka gyara. Ko da ya nuna maka, insha Allah idan ka yi abin da zan nuna maka yanzu, so zai daina insha Allah, musamman waɗanda suke aiki da Android phone.
Hanya mafi sauƙi da zaka gyara wannan matsalar shine, misali, ina amfani da WhatsApp ɗina ne, kawai sai na ga ya fita, ya nuna min kalan wannan messaging ko kuma ya yi nuna min kalan wannan saƙon. So abin da zaka yi shine kawai zaka zo ka danna kan application ɗin da kake so ka gyara, sai ka matsa kan shi. In ka matse, so zaka ga gashi nan alaman app info. Idan kana amfani da Samsung ne, so za ka kalli babu wannan app info ɗin, just kawai wannan icon ɗin ne kawai. So sai ka danna kai, kana dannawa zai kai ka zuwa nan. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna nan wajen, gashi nan wannan store and cache ɗin, sai ka danna kan shi. Kana dannawa, so abin da za ka yi na gaba shine daga ƙasa nan ta ɓangaren dama, gashi nan clear cache, gashi daga ƙasan nan, daga ƙasa ta ɓangaren dama. So abin da za ka yi shine sai ka clicking kawai. Kun ga nan wajen ga cache mu nan 63.90 MB. Just sai ka clicking nan wajen kawai, just clear cache, kun gani? So insha Allah idan kai wannan, zaka ga zaka samu sauƙi irin wayannan abubuwan. So zaka ga zaka jima kana aiki da application ɗinka ba tare da ya nuna maka irin wannan matsalan ba.
Fatan an amfana da wannan bidiyo. So kada a manta da follow, like and share saboda sauran 'yan uwa su amfana. So sai mun haɗu a bidiyo na gaba.